Sannan muna maka murna da samun gold da kuma silver da bronze da jihar Katsina ta yi a wannan wasa na ƙasa, wato National Festival wanda aka gabatar a jihar Ogun. Eh, ranka daɗe, gashi jihar Katsina ta samu gold medal har guda biyu da kuma silver ɗaya da kuma bronze ɗaya. Wanne murna zaka nuna jihar Katsina, sannan kuma wani sako zaka miƙa wa al'ummar jihar Katsina da kuma godiya ga wannan 'yan wasa da suka wakilci jihar Katsina, musamman ɓangaren dambe?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dama kun san lokacin da za mu taho mun yi ma jihar Katsina alƙawari. Mun ce in Allah da ba za mu ba jihar Katsina kunya ba. Kuma alhamdulillahi, cikin hukuncin Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki 'yan wasan jihar Katsina. A 'yan damben mu mun samu gold medal guda biyu, mun samu silver guda ɗaya, mun samu bronze ɗaya. And in addition, a wajen wrestling jiya ma mun ci bronze medal guda ɗaya. Kuma wasan nan ba a ida ba, har yanzu muna sa ran cin waɗansu medals ɗin. So abin nan da za mu yi ma magana za mu ma mutanen jihar Katsina, a dai ci gaba da samun addu'a. Kuma yanzu nan muna kan hanya za mu tado waɗansu 'yan wasanmu, ga su nan dawowa. So a sa mu cikin addu'a, Allah maido mu lafiya, Allah sa mu gama lafiya.
Ranka daɗe, kusan wannan 'yan wasa ɓangaren dambe, yaran nan guda biyu da suka ci gold medal. Na san kila akwai wani albishir wanda a matsayinka na babban darakta na ɓangaren wasanni na jihar Katsina za a yi musu, akwai wani alƙawari za a yi musu?
Na'am, wato jiya mun yi magana da kwamishina. Kasan shi wannan issue din, normally idan aka je National Sports Festival aka dawo, ana zuwa a ɗauki duk medals ɗin da aka ci, a je a yi presenting a kai ma gwamna. To idan aka yi ma gwamna, shi nuna farin ciki ne a nan abin da gwamna ya ga dama ya musu na wurin zai yi musu. Kuma muna sa ran cewa muna da kyakkyawar fata cewa mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, Gwagwaren Katsina, CON, in Allah yadda zai yi ma 'yan wasan jihar Katsina, especially waɗanda suka ci medals, zai musu kyauta ta musamman.
Saƙonka na ƙarshe ga gwamnatin jihar Katsina.
Na. Saƙona na ƙarshe ga mutan jihar Katsina, to mun gode da addu'o'in da suke mamu, mun gode kuma da taya mu addu'a da suke ta yi da kuma fatan alkhairi da suka riƙa yi mamu. To alhamdulillahi mun gode, kuma ga medals nan za mu fara shigowa da shi a cikin Katsina. So a ci gaba dai da samu addu'a.
Ranka daɗe, muna goya. Aminu, kai ne kusan za mu iya cewa ka jagoranto yaran nan, tunda kai ne kake da kai ciyaman ne na masu gidajen dambe a jihar Katsina. Wanne murna ga yaranka sun ci gwalagwalai har guda biyu da kuma silba ɗaya da kuma medal, wato bronze ɗaya. Me saƙonka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikon shi a daidai inda ya tashi, babu wanda ya sai canza mishi. Na farko, ka san kullum mu duk abin da za mu yi za mu ga maka mu da ƙarfin Allah da ikon Allah shine a gaba. A yau wannan rana tana cikin wadda take da tarihi, wanda rabon da jihar Katsina ta samu irin wannan nasara, karanci za mu iya ce maka shekarun suna da dama, tun lokacin sa'in Katsina. Kaga dan ɗaya tafi ya gaji uban shi, ba laifi yayi ba. So kuma in Allah ya so ya yarda, wannan abubuwa da muka fara a jihar Katsina ba a maka komai ba. Abin da muke roƙo kullum shine cewa a dawo da darajar sport ɗin nan, more especially dambe a jihar Katsina, a san mutuncin damben nan da yaran da suke damben nan. Mun zo da wasanni daban-daban, amma babu wani wasa wanda ya ɗauki gold tsagwayen har guda biyu ya kai wa jihar Katsina in ba wasan damben nan ba. Kuma ya ɗauko silver mataki na nauyi na 85 aka samu ma jihar Katsina. Kuma ya ɗauko bronze aka samu ma jihar Katsina. 'Yan wasa guda biyar da muka tafi su daga jihar Katsina, babu ɗan wasa ɗaya wanda ya buga bai samu wani abu ba. A nauyinmu na 65, abin da ya sa nan ma muna kyautata zaton da Allah ya sa mu haye mataki na awo, so wannan gold ɗin shi ma namu ne cikin iko Allah. So mun zo, yaron nan ya iya yin shi da shi da coach ɗin da yake horar da su akan a samu raguwar nauyin shi, nauyin shi bai ragu ba. So kuma mun ban mu Allah muka bar wurin nan free, babu wani wanda muka ɗauko muka ce mu replace mu sa wurin nan. Aka zo a gudanar da wannan wasa wanda rawa ce muka taka muhimmiya gagaruma, wanda roƙonmu ga Allah, kiran da muke wa gwamnatin jihar Katsina, A tsaya a tsare haƙƙin yaran nan, a mutunta su yadda suka mutunta jihar Katsina, suka yadda ta kunya. Sannan duk mai tunanin yaran nan sun ɗauko gwalagwalai, wasu sun ɗauki medal, wasu sun ɗauki silba, har wanda ma da ya je bai samu damar yin wasa ba ya participating, babu mutum guda ɗaya wanda zai kuka akan allowance ɗin shi, babu wanda ba allowance ɗin shi ba. Sannan insha Allah kuma haƙƙin ku yadda ake biya ko ina haka za mu biya ku. Sannan kuma sauran alheri tsakanin ku da mai girma gwamna, insha Allah za a je, idan an je kuma za a roƙa muku. Kuma muna gode ma Allah, muna gode mai girma kwamishina namu News and Sport, Honorable Ali Shargalle Good, Allah saka mai da alheri. Da mai girma darakta shi ma yadda ya jajirce aka yi wannan abun, Allah saka mai da alheri. Sannan ga sakataren Mugali Musa, wanda da shi ne muke faɗi tashi kan gurin cinto wa'annan zakarin 'yan wasa wanda suka wakilci wannan ita jiha tamu mai albarka. Muka haɗa tim ɗin ta ana mai dariya, an ce ba mu iyawa, an ce ba mu da ko naira, amma mun yadda ba mu da kuɗin da za mu iya kashewa mu ba da wurin wasan, muna da ƙarfin Allah.
Aminu, bara mu je mu ji ra'ayin Gali a cikin minti 1. Kai ne sakataren wannan ɓangare na dambe. A cikin minti 1, wani sako za ka miƙa wa kafin mu ɗan ji ra'ayin 'yan wasan nan wanda suka ci wannan gwalagwalai?
Duk saƙon da zan mika, ciyaman ɗina ya mika shi. Kawai ba abin da zan ce, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma ku al'ummar jihar Katsina da kuka ba mu goyon baya. Da kuma abokan aiki na da suke bin mu ba dare ba rana, suna advising ɗin mu, ku yi kaza, ku yi kaza. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri. Kuma akwai wani abu da ya bani mamaki. Yanzu ga Alhaji Abu nan, kasuwanci shi ya baro, gidansa ya baro, ya taho fa away daga Katsina hannan wuri ya biyo mu ya goya mu baya. To shi ma muna mai Allah godiya, mune mashi godiya. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya sa ya rabu da Alhaji lahiya. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Gali, bara mu dan jira yan wasan nan a kaɗan cikin minti 1. Kai dan gosha, kai ka ci gol a nauyin 55. Me za ka wani sakonka a cikin minti 1, wani sako za ka miƙa wa al'ummar jihar Katsina da kuma mai girma gwamna na jihar Katsina?
Ina godiya dai.
Faɗi sunanka.
Sunana Abdullahi Isa. Ina godiya da mutanen Katsina da irin addu'ar da suke min, kuma na gode, na gode, na gode sosai. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Dogon Koko Besse, kai ka ci gol, ka ci wa jihar Katsina gol a nauyin 100. Wani sako za ka miƙa cikin minti 1 na a al'ummar jihar Katsina da kuma mai girma gwamna?
Saƙon da nake nuna, Allah kam.
Bago Ali Kamsila, ka ci silba a nauyin 85. Wani sako za ka miƙa gwamnatin jihar Katsina?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ni ne na kuɗin nan wanda kuke gani. To, ina gaida supporter na da kowa da kowa. Ina miƙa muku fatan alkhairi. Allah ya sa mun zo wasa kuma Allah ya sa mu yi nasara, kuma Ubangiji Allah ya kai mu baɗi lahiya, kuma insha Allah za mu ƙara kasancewa kamar haka, kuma Allah ya za mu yi nasara da dabbe zan lahiya, kuma mun gode sosai sosai.
Dogon Jamilun Bangi, ka ci bros a nauyin 85. Wani sako za ka miƙa wa al'ummar jihar Katsina da kuma mai girma gwamna?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen jihar Katsina, addu'o'in da kuke muna mun gode sosai, Allah saka da alheri, kuma addu'a ta yi daidai. Abin da ake tunanin ba za mu iya ba, Allah kuma ya cika muna burin mu, Allah ya sa mu yi. Duk yadda ake bakin gwargwado mun yi bakin yawayin, kuma Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. To, ga gaisuwa gare ku mutanen jihar Katsina, kowa da kowa muna gaida da addu'o'in da kuke muna, kuma ku ci gaba da yi muna. Mun gode sosai sosai.
To, mun gode, Allah ya saka.
Ya zama ɗan kallo ya taɓa
Da za a koma za a yi yanzu. Nauyi ne na 75. Matsakaicin nauyi kenan za mu ce kenan ko?
Eh, wato wannan dai nauyi shine na 75. Kamar yadda
Jihar Ogun da jihar Sokoto ko?
Tsakanin Ogun da Sokoto. Wato mai jaɗan mara, wato ɗan gurmaɗa, wato shine yake ta jihar Sokoto.
Dogon Messi.
A Dogon Messi shi kuma daga ɓangaren Jamus shine mai bulin ɗan mara, shine yake wakiltar wato Ogun, masu masaukin baki kenan.
jihar
A su Ogun shine su ne masu masaukin baki, saboda haka shine wanda Dogon Messi yake wakiltar su a wannan lokaci. Saboda haka dai kuna tare da mu masu bibiyan mu a wannan fili wanda muke kawo muku wannan wasa kai tsaye da wato Musbahu Kano YouTube da kuma Damben Mazaje, wanda muke kawo muku wannan wasanni kai tsaye a wannan lokaci. Saboda haka insha Allah ku biyo mu don kallon wannan yanda
Wasa fa.
To, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, an riga an busa tsakanin Dogon Messi daga shi Daga wato jihar Ogun State, shi kuma jihar Sokoto wato a To, Gashi nan shi ma sai da ya je rama ya dawo.
Dogon Messi daga jihar Ogun. Ogun mai masaukin baki. ya fara fa Dogon Messi. Dogon Messi.
Gashi nan dai, ga dai damban nan fa. Dogon Messi. Ta da shi da wato ga dai Dogon Messi nan.
Dogon Messi.
Ta ga dai damban nan ana yi.
Dogon Messi.
Dogon Messi.
Dogon Messi. Dogon Messi round 1.
Ta a gashi nan dai.
Zagaye na farko. Dogon Messi. Dogon Messi.
Ta shi nan dai. Ga dai damban nan ana yi fa masu kallon mu.
Dogon Messi.
Dogon Messi shi ne ɓangaren Ogun, a shi kuma wato mai jan mara wato shi ne daga ɓangaren Sokoto. Gashi nan dai. A wato je jihar Sokoto ita ma wannan kare ta fito, ita ma ta taka rawa a wannan fili a wasanni da kuke kallo. Gashi nan dai kuna kallon yadda wannan wasanni ake gabatar da shi a haka.
Dogon Messi.
Ga Dogon Messi nan wato ke kilda Ogun, gashi nan dai bugawa ake a wani zubin hannun na wucewa, wani zubin hannun na da rayin da ake so. To gashi nan dai kamar yadda kuke kallo.
Na Amadi.
A ga dai damban nan ana buga shi, ai ke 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 ke, gashi nan ba pinchus ana yi kamar yadda kuke kallo. Gashi nan, gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai. Kai, ana buga damba fa. Ayya, gashi nan dai damban ake yi. Sokoto.
Dogon Messi.
Eh, Ogun, gashi nan dai, Ogun dai, gashi nan dai.
Dogon Messi.
To ana buga damba fa. Ogun da jihar Sokoto, wallahi gashi nan dai casuwa ake kawai. Gashi nan dai.
To,
To yanzu za mu ji result wato kamar yadda kuke kallo.
yanzu za mu ji result ɗin kowa da kowa.
Red score 16 points.
To red score 16 point.
Blue score 15 points.
To
16-15. Oh, sakamako na zagaye na farko.
Zagayen farko.
Ja yana da 16, blue yana da 15. Sakamako na farko.
To an dawo zagaye na biyu.
To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, an dawo zagaye na biyu a wannan lokaci. Saboda haka to an dawo fa a fusace.
To fa. Dogon Messi fa ya buɗe wuta musu ba a wannan wasa. Wallahi Dogon Messi fa a wannan zagaye na biyu. Na Amadi.
To fa.
Ha, ana ba buga damban fa. Ana buga damban fa.
Zagaye na biyu kenan. To za mu ga wanda ya nasara a wannan wasa fa tsakanin Dogon Messi daga jihar Ogun da kuma jihar Sokoto.
Ogun da
Kam.
To, muna jira dai mu ji me za a faɗa.
Mu ji sakamako ba?
Sokoto. To, second one.
Red score 7 points.
Red score 7 points.
Blue score 9 points. Total. Hello, hello, hello.
Shagon Amadi.
Total points 23 to 24. Red 23, blue 24.
To Dogon Messi daga jihar Ogun ya yi nasara a wannan wasa. Dogon Messi daga jihar Ogun ya yi nasara a wannan wasa zagaye wato nauyi na 70.